Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 7 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Afrilun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirin 'yan Nijar, musamman ma jami'an tsaro FDS, sakamakon wani harin ta'addanci da ya faru a wajejen yankin Samira cikin jihar Tillabéri, inda muka yi asarar wasu daga cikin jami'an tsaro dakarunmu. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa. Haka zalika muna jajanta ma al'ummar garin Dubulu a cikin yankin Kukuro cikin jihar Tillabéri sakamakon abin ashen da ya faru, inda wasu 'yan ta'adda suka zo suka kashe al'ummar wannan gari, sannan suka kwashe musu dukiyoyinsu. Allah ya rahamshe su, sa kwanciya ta zama hutawa ce waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Waɗanda suka rasa matsugunansu sakamakon korarsu da aka yi, aka tarwatsa su, aka wace su daga cikin garuruwan nasu, yanzu zancen nan da ake babu kowa cikin garin. Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan al'amura, kuma ka saka ma al'ummar Nijar akan waɗanda suka yi sanadiyar tsundumar ƙasanmu cikin wannan mawuyacin hali da ta shiga. Har ila yau dai, jama'a 'yan uwa 'yan Nijar, mun dawo akan batun nan da aka gabatar a gaban kotun nan da ake ce ma Cour d'État a ranar wata Juma'a, 5 ga watan Afrilun shekara ta 2024 da ta gabata, inda waɗannan sojoji 15 da suke ci gaba da cin albasa da bakin 'yan Nijar sakamakon karan aikin da suka yi na mai da ƙasa baya a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, kuma sa'an nan suke ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya, inda suka buƙaci ita wannan kotu sakamakon wannan zama da ta yi wai ta tattauna batun yiwuwa ko kuma rashin yiwuwar ɗebe rigar kariya ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda 'yan Nijar mazansu da mata suka ba shi yarda da amana na ya jagorance su tsawon wa'adi na shekara 5 a demokuraɗiyanci. Abin ya ba da yawa daga cikin manazarta al'amura mamaki, wai a ce mutumin da aikin shi shine amana da aka miƙa ga hannun shi ta ya ba da kariya irin ta musamman, ya kula da lafiyar shugaban ƙasa zaɓaɓɓe da iyalin shi, cewa da babban dogarin da shugaban ƙasa, wai sai aka wayi gari kwatsam, ba kumiya ba tsoron Allah, da shi da waɗanda suke ingiza shi, kuma yanzu gashi sun gaza hidda shi. Ba wai a bincike Bazoum, wai ana zargin shi da laifin cin amanar ƙasa ko kuma da yin farfaganda akan ta'addanci da dai sauransu. Jama'a 'yan uwa 'yan Nijar, in mai faɗi bai san abin da yake faɗi ba, to ai ya kamata a ce shi mai saurare da hankalin shi. To wannan rana ta Juma'a 5 ga watan Afrilun da ta gabata, da yawa daga cikin 'yan Nijar a duk inda suke a faɗin duniya sun kashe kunnuwa suna saurare su ji me ita wannan Cour d'État kin za ta faɗi. Sai aka ji an ce a'a, ai sakamako sai ranar 10 ga watan Mayun shekara ta 2024 da ke shirin kamawa za a ji abin da kotu za ta faɗi. To saboda haka ita wannan rana ta 10 ga watan Mayun shekara ta 2024 da ke shirin kamawa na a matsayin ranar da a iya kiranta zakaran gwajin dafi zuwa gare ku ku jujoji. Rana ce wacce a tarihin mashara'antar wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar ba za a taɓa mancewa da ita ba har abadan abada. Saboda ta rage gare ku ku jujoji.
Na ku aikata aikinku cikin tsanaki irin yadda ya kamata ta hanyar kiyaye doka da oda. Mi shari'a ta ce, shin ita wannan kotu taku ta cancanci ta saurari waɗannan ƙorafe-ƙorafe? Kasancewar duka illahiran abubuwan da waɗannan sojoji suka zargi shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da aikatawa, su sun rigaya sun aikata su. Sun ci amanar ƙasa. Kuma kowa ya ji da General Tumba ya hito ƙiri-ƙiri ya kwaɗi. Ya ce ai 'yan ta'adda waɗanga bindigoginsu sun hi na soji, kuma suna da kuɗi sosai da sosai irin abin da ya kamata. Shi don me ba a kamo shi? Ai kowa ya ji ya bayyane kwaɗe ta. Shi kuma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da ake son a shiga cikin maganganun shi, wai da ƙarfi da yaji sai an nemo ƙeya cikin askakken kai. Wane ne abbai ji Général de corps d'armée Salifou Mody ba ya kwaɗi da babban murya cewa sun gode, godiyarsu ma ta gode game da namijin ƙoƙarin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum a matsayin shi na shugaban sojoji ya kawo ƙoƙari irin na musamman wanda su dai a tarihin jamhuriyar Nijar ba su taɓa ganin shi ba. Wane ne abbai shi wannan magana ba? Kuma yau a komo ba kumya ba tsoron Allah a ce wai Bazoum an yi mai wanga cin mutunci saboda wai al'amarin tsaro ya taɓarɓare. Wai har a komo ana cewa wai yana da dangantaka ko da nasaba da harkokin ta'addanci. To jujoji, kowa dai ya san tarihin Ali Bongere cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Da gwamnatin sojin marigayi Ba'are Mai Nasara, Allah ya ji ƙarai, ta so ta kaɗa shi ta raya shi, ya ce a'a, doka doka ce, kuma dole a girmama ta. Sai Allah ya naɗe ƙasa ta a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, sunan Fatimatu Madam Bazai bai ɓace ba, za a ci gaba da ambatanta ambatan alheri sakamakon tarihin da ta kafa ta hanyar kiyaye doka da oda a cikin ƙasar mu ta Nijar. Duk da naɗawar da tsohon shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya marigayi Tanja Mamadu, Allah ya rahamshe shi, ya yi so ya yi tazarce, ta ce a'a, ƙara ta rasa aikinta, amma ba za a aikata abin da gobe za a mastana maɗiyanta. Jujoji suna da dama cikin ƙasarmu ta Nijar, irin su marigayi Soli Abdurrahman, Allah ya rahamshe su ya sa kwanciya ta zama hutawa. To, yanzu dai ranar 10 ga watan Mayu, kamar yadda muka faɗi, ranar tarihi ce. Da ita da ranar zuwa examen daidai daidai ga waɗanga jujoji. Ko a ci nasara ko a faɗi. Ko ku yi aiki da doka da oda, ko kuma ku aikata sa ranku. Kurkusa tun ba a je ko ina ba, in kun yi retraite abin ya zan damun ku. Kakin ku mutu a zanki mastana maɗiyanku. Tarihi sai ya maimaita kanshi, kuma sai an kwaɗe shi. In kuka yi abin ƙwarai sai an kwaɗe shi, in kuka yi lalata kuma sai an kwaɗe ta. Yanzu dai ranar 10 ga watan Mayu shekara ta 2024 da ke shirin kamawa, ran nan ne za a gane cewa shin mashara'antar ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar ta kuɓuta daga cikin ƙangin da masu son su yi amfani da iko suka sa ta, ko kuma a'a, kotu ce mai cikakken 'yanci. A ƙaddara ma wannan kotu ta ce an ɗebe ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum rigar kariya. Shin ana da kuzarin a gabatar da shi a gaban kotu ta saurare shi? Ran nan miliyoyin 'yan Nijar sun ƙagu suna jira su ji irin maganganun da za su fitowa daga bakin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, lattijo mai tsayayyen magana. Magana ta rage ga wannan kotu, kuma Allah ya siffanta kanshi da adalci, ya nisanta kanshi da zalunci. A'a, su o'o na wasa da wuta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.